To za ta haɗa Rabe da autan na Aisha yanzu yanzu a wannan gidan dambe. Autan na Aisha da Rabe Bahagon Ebola za ta haɗa. Wallahi za ta haɗa autan na Aisha da Rabe. Za ta haɗa autan na Aisha da Rabe yanzu yanzu. Za mu gani wani zai rotse, ya zai ba shi haƙuri. Wallahi ya ba Raba haƙuri. Ya ba Raba haƙuri. Autan na Aisha ya ba Raba haƙuri a wannan dambe. To, masu kallo. Rabe Bahagon Ebola ya zo domin fafata wannan dambe a gobe Ladi. Ta haɗa Rabe da mai gidan autan na Aisha a yanzu yanzu ta haɗa wallahi. Rabe Bahagon Ebola da mai gidan autan na Aisha a yanzu.
Mu a yadda muka san dambe, sai ka yi dambe da yaro kafin za ka yi da mai gida. Yau zan bari ina gari kai dambe da mai gida na kafin kai da ni.
Wannan gaskiya ne.
Gidana na sa ma doka har a gama wannan abin da turanci za ka yi.
Na aza ₦10,000 ga duk wanda ya yi ne. Dole a yi dambe uku uku, ko dai a yi biyu kawai, fara biyu. Ko yaro ko babba, duk wanda na ɗauko dole sai a yi. Aliyu ce. Abin da na ce abu ka ce, ka ga duk abin da na ce za ka ce haka nan. Gurma da kuma za a yi shi ne ya kamata. Ana ya ashe shi cikin su wannan. Kai ni sunan ka? Wani auta. Kuma ka yi mana kaɗan. Eh, ba mu so. Ina wani shege arewa. Ok, kai mu da nasan ka Katsina. Kai shi shi. Shi ne kaso. Ok, wanda aka so. To ba 5,000 layi za a yi. Da an yi ta na da hannun ka ke dambe ko shi ko gurma ko kai ka koma kudu. Duk inda gurma da shi ke saya buge ba kudu. Ba yaƙi aka yi ba, dambe ne. Na da hannun kai ma to ka da hannunka ko yanzu ka komo wanda kai to na da hannunka. Wallahi sai ku dambe.
Amma yanzu ne abin da nake so, har gidan damban na baka. Da makaɗin da 'yan damban din na baka. In kana iya dawo Abuja ka dawo.
Ni Abuja ta yi ƙari na. Kai, labaran. Ki ba in ji.
Harsashi makare ka kwanta, maza na Ali da Audu. Ayya yaro ya shi. Baba Barau, Baba Barau, Baba Barau.
Dama hannu, dama hannu.
Allah kawo Salisu dogo mai godara. Ni kan ina yaba girma. Abinda babu Allah ya cika. Wahala ko da magani malam babba. Na gaishe. Suna ganin ka ka gama aiki, kana ganin haka. Ta gaba.
Okay.
Ka ce sai ruwa su kawo da Allah.
Ladies and gentlemen, da shi no nonsense. Wallahi ga Faruku na zaune. Don haka wallahi in an buge ka, Faruku an ka buge. Kai ko sha aike, in an buge ka ni an ka buge. Don haka da ni da mai gidana ne. Minti 3, sau uku. Bismillah. In an ka fita waje, wanda biyar fita sau uku ba an kasa yi.
Sau uku?
Eh, sau uku, kuma Allah ya ɗebe ma wanda ya albarka. Wannan special between Tambuwal da mai gida na Faruku. Kai! Ni na so ka ƙara mana. Naira 10,000. Kai! Kai! Bai da! Bai da! Bai da shake! Bai da kai! Kai! Na gode! Na gani! Bahago Aliyaru, shake, shake. Ya da ɗauke da mu kai! Bahago Aliyaru daga bin kai. Kai, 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 kai! Ku tai! Kai! Wanda ba ka da gurguza ce ko ba ciki. Ba a sai mai gurguza ce ko mutum cikin ganye ne. Ba a sai ba gurguza ce. Ba fita ba. Kawai shake. Ba ni shi ma ne. Ba ka naira 10,000. Ka ba shi kuɗi. Ya sha kashin banza. Kai! Na yaro. Kai! Ƙaryata. Ƙaryata. Kai! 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 Ya bace! Ya bace! Ya bace! Ya yi kasa da ba a riƙe. Cikin da ake. Saka shi. Mutum kai ko gwaje ka ni kana ce kana kusa kusa. Ah! Kai! Za ka mutu ana riƙa ka. Saki! Saki! Mutum cikin da ake. Eh, an busa ka. Kau! Mara Faruku, kana kucewa. Babu Aliyu. Shake! Ya ƙare. In ka ƙara mai wannan kai wallahi. In ka buga mutu ka ko kai ya haka. Ko ka mance ba ya sanda. Eh? Come on, ka gani, ka gani kai ko. Ita mai kyau. To a sha ruwa. Yanzu shake yana da point guda.
Allah kawo ciyaman da ciyaman da rabin wani ciyaman. Allah kawo Alhaji Sani. Alhaji Sani na ɗan majalisa mai gidan maganin kuka mu, inda kiɗa ya bamu, ko babu kiɗa ya bamu.
Bari a gama mana, hannunka zai tsami, ka bari a gama mana. Bai kare ba wallahi.
An dawo turmi na biyu, shake idan ba a yi kisa ba, nawa ya kamata a ba su? 10,000, wallahi ba a ba su. Kai dai ko yanzu kana da 3000 in ba a yi kisa ba, in ka yi kisa 10,000 ko 100 kan ka bashi. Kai kuma kana cikin bala'i, garkuwar Aliyaro. Aliyaro wallahi, wallahi bai jiran dambe, bai tsoron dambe, wallahi bai tsoron dambe. Don haka in za ka shiga ka yi kame, ka bar shiga babu bugu. Shi ka sana ba ka. Dan babu bugu ciki. Shi suna bugun ka fuska, kai kana bugu ne ga ciki. Ya mutu. La ilaha illallah. Ya mutu shi ma wallahi. Kai jama'a. Kai. Kai, kai. Kai. La ilaha illallah. Isa. Kai, kai. Ba, ba, ba. Kashe shi hankali gani.
Wankan Allah. Ga ɗan da ba a wanki da shago ba, Allah ya wanki abinsa. Su wane ko a koma a shago. Ka san wankan Allah ya fi wankan shago. Mahaukacin daɗi ne masu hankali na kallo.
Ga mu yanzu tare da Rabe Bahagon Ebola a nan garin Maraban Nyanya, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraba ɗin, inda ya zo domin wato gagarumin bikin da za a yi na karrama 'yan jarida a tarayyar Najeriya, wato masu YouTube, masu kawo al'adun damben gargajiya. Kuma yana da shahararren dambe na gasa na ₦100,000 wanda zai fafata tsakaninsa da Shagon Bahagon 'Yan Sanda. To ga Rabe har ya shigo wannan fili, ko in ce ya shigo wannan gidan dambe. Rabe, barkan ka da shigowa Maraban Nyanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da saurare. Kamar da kuka sani, suna Rabe Bahagon, kuma ga na a garin Maraban Nyanya. Mun zo domin karrama 'yan jarida da za a yi kuma da wasa da za mu yi insha Allah.
Rabe, ka shigo garin Maraba kuma kana da dambe gobe Ladi tsakaninka da Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Ya ka kalli wannan wasa wanda za ku fafata da Shagon Bahagon 'Yan Sanda?
A wanda na kalle kawai dai Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a tashi lafiya shi ne. Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a tashi lafiya, ni ake gudu ba faɗuwa ba. Duk wanda Allah ya kama faɗuwa ya ɗauki kaddara. Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a. Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a tashi lafiya.
Rabe, akwai batu wanda yake ɗaukar hankalin mutane, shine kai ɗan damba ne kuma ka daɗe kana damban nan, ka kai shekaru kana dambe, amma da mutane kamar ba su san ka ba, amma sanadiyar 'yan jarida ka yi suna, duniya ta ɗaga ka. Haka ne ko kuma ba haka? Kuma akwai wani hanya da ka bi wanda a sunan ka ya ɗagu, ko kuma ya abin yake?
To ai duk wani ɗan dambe a Najeriya sanadiyar 'yan jarida aka san shi. Saboda lokacin da ake damben ba a ɗauka ba a sa a YouTube ba aka sani ba san kowa ba. Sanadiyar YouTube aka san kowa da kowa. Ai ko ai YouTube ci gaba ne. Da sanadiyar shi aka san mutane da dama.
To Rabe, da yawa ana ganin cewa kamar ai ku da ake zuwa ake ɗauka a dambe ku ne ake taimakawa, ba wai mu 'yan jarida da muke zuwa muke ɗauka, kamar wai mu ake taimakawa mu 'yan jarida, ba wai 'yan damben misali da ake promoting ɗinsu ba a wasanni ake taimakawa a harkar wasa. Duk dai gabaki ɗaya da kowa da kowa an riga an zama uwa ɗaya uba ɗaya ana tare. Ya ka fuskanci wannan ƙalubale da ake faɗa?
To ni gaskiya dai ba abin da zan ce akan wannan abin, saboda har ga Allah dalilin YouTube sunana ya kai ma inda ba na tunanin zan je a rayuwata. Kuma sanadiyar YouTube na samu abin da ban taɓa mantawa ba, ko ba haka ba. Na samu kyaututtuka da dama ta ƙasashe daban-daban sanadiyar YouTube. Kaga ko ni ko ba zan raina 'yan YouTube ba, saboda an sha a bani sako ta hannun 'yan YouTube daban-daban. Kaga ko ni ai ba zan zage su ko ba gaskiya ba.
To wani kira za ka yi wa masoyanka na faɗin duniya wanda za ka fafata da kai da Bahagon 'Yan Sanda?
Eh to duk dai kiran da zan ma masoya na, duk wani masoyi na na cikin garin Abuja ba na ma banda ba na Abuja ba, ya zo gobe ya kalli wasa. Insha Allah za a yi wasa mai kyau, wasan da aka daɗe ba ba insha Allah, kuma za a yi wasa lafiya a tashi lafiya bi idinillahi insha Allah.
Turmi nawa kake tunanin dambe za ta kisa?
A'a, to kuma na shiga wurin Ubangiji ai.
Eh.
Don ba sai an tashi.
An ga kana da zafi ne ai.
Ai duk zafin mutum kai, duk zafin mutum baka isa kai abin da Allah ya yi ko ba haka ba.
Kafa da hannu, kafa da hannu kake yi.
Gaskiya ne.
Allah dai Ubangiji ya sa ai lafiya tashi lafiya, ban shiga wurin Ubangiji ba. Allah dai ya sa ai lafiya tashi lafiya.
Eh, gaskiya ne.
To mun gode Rabe.